Bajintar da zai yi wa Lami da su, waɗanda yake fatan su zama silar da tarkonsa zai kama kurciyarta ta shigo gidansa.
Za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Siraɗin Rayuwa. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Siraɗin Rayuwa ya ƙunsa.
Shiru ne ya ratsa wajen, yayin da Bilkisu ta kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi daga inda take duƙen.
Siraɗin Rayuwa, babi na farko.
Ta gefen Hamza kuwa, ci gaba ya yi da kallonta, yana jin ƙaunarta da wani irin farin ciki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam Bilyaminu Usman haifaffen Bafulatanin Nijar ne.
Na takar sa'ar samun karɓuwa wajen mahaifinta karon farko tana ratsa shi.
Ta wani fannin kuma ɗan ƙasar Kaisa, kuma Bahaushe magidanci mai halayya da ɗabi'u da al'adu irin na wasu daga bara gurbin Hausawa waɗanda ba su gama fahimtar abin da addini ya yi magana a kai ba kan iyali da haƙƙoƙinsu da ke bisa wuyan dukkan wani magidanci, wallau saboda jahilci ko kuma sun take ne da gangan bisa son zuciyarsu da soye-soyen rayuka.
Shi kansa ya yaba wa kansa kan namijin ƙoƙarin da ya yi wajen tsallake matakai guda biyu masu matuƙar tsauri a wajensa kafin isa kan bigiren da yake kai yanzu. Mataki na farko shi ne fitowa ya bayyana wa Bilkisu soyayyar shi a gare ta, duk da wani kwarjini da kamewa ta musamman da Allah ya yi mata, duk kuwa da ƙarancin shekarunta. Mataki na biyu, yadda a yau har ya tsaya gaban mahaifinta, magana ta gudana a tsakaninsu.
Haifaffen Agadez, iyayensa dukkaninsu sun kasance zallar Fulanin Nijar.
A hankali ta miƙe daga tsugunnen ta soma takawa zuwa shiyyar ƙofar shigewa gidansu.
Fatauci da neman kuɗi ya kawo shi ƙasar Kaisa, waɗanda a yanzu ita ta zame masa mazauni na dindindin.
Hakan shi ya farkar da Hamza daga duniyar tunanin da ya tafi. Cikin zafin nama ya yi ɗan tattaki ya cin mata.
Shiga da saninki kusan shi ne laƙabin da mutane suka yi wa gidansa bayan da halayyarsa ta fito ƙarara na auri saki.
Bilkisu, ya za ki tafi ko gaisuwa ba mu? A mutse ta ɗaga hannunta ta kalle shi ba tare da ta furta komai ba, sai ya ji kwarjininta ya cika shi har ya ɗan ja baya kaɗan yana dubanta.
Mutum ne ma'abocin aure-aure, wanda har hakan ya zame masa jini da tsoka, bai kuma ɗauke shi a wani abin aibu ko abin Allah wadare ba.
Ta kalle shi ne kamar yadda ta saba kallon kowa, amma sai ya ji wani iri har ya kasa sake ce mata komai har zuwa sanda ta tura ƙyauren gidansu da ke gab da ƙarasa karyewa gaba ɗaya su jingine shi ta shige.
Ya auri mata aƙalla da suka doshi 10, wanda mafi yawa daga cikinsu kowaccensu tana da yara a gidan, wallau maza ko mata. Yana da tarin yara da suka kusa su 25, wanda dukkaninsu warin takalmi ne, mutum biyu uku uwarsu daban, har da masu mutum ɗai-ɗai da uwarsu ta haife su su ɗaya tak.
Ajiyar zuciya ta saki mai nauyi. Yana ƙaunar Bilkisu, irin ƙaunar da bai san adadinta ba, duk da cewa shi a karan kanshi yana ganin kamar ta fi ƙarfinsa a zubi da baiwar kyau da Allah ya yi mata, kamar yadda abokan shi sukan sha gaya masa.
Cikin wannan gidan mai tarin harƙalla. Kamar yadda Bilkisu take 'ya ɗaya tilo da mahaifiyarta cikin gidan ta haifa.
Hamza, ka bar ganin yarinyar nan ta fito daga gidan masu ƙaramin ƙarfi, ba tsarar aurenka ba ce ba.
Kusan duk wannan tarin yara nashi, yara mata sun fi yawa, sai dai mazan da aka soma haifa masa na farko-farko, mutum uku daga ciki sun tasa, babu wani batun samun sauyi
Irinsu, kyawunsu shi ne jarinsu, duk talaucinsu ba ka rasa wani hamshaƙin mai kuɗin da zai kalle su ya yi wuf da su. Sannan uwa uba akwai ƙishin-ƙishin ɗin dangin babarta masu wadata ne.
na wani tallafi daga tasawar da suka yi, domin su ma kowannensu ta kanshi yake yi, ci, sha, sutura ko muhalli mai kyau bai cikin tsarinsa, bare a kai ga jigo kuma uwa uba ilimi.
Ba a san dai dalilin wanzuwarta a haka cikin wahala ba. Waɗannan kalamai da ma ire-irensu ya sha jin su bakin abokansa da yawa, amma yakan ba su amsa da cewa, a rashin tayi akan bar arha, a rashin kira kuma karen bebe ya ɓata.
Hasali ma za a iya cewa bai san kwana da tashin wani cikin iyalinshi ba, kowa yana riƙe ne da kanshi.
Haka nan matsoraci ba ya zama gwani.
Sai dai kash, duka waɗannan halayyan nasa, hakan bai hana a ba shi aure ba a duk sanda ta busa mishi ko ranshi ya raya masa ya yi katari da budurwa ko bazawarar da ranshi ya kwanta, to fa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zage dantse da ƙarfin aljihunsa ko da ƙarfin aljihun wasunsa ta hanyar cin basussuka ya kashe mata kuɗi ya kawo ta gidan shi.
Ku dai ku bar ni na gwada sa'ata kawai. Da wannan tunanin ya saki ajiyar zuciya, kanan ya soma takawa yana barin layin. Cikin zuciyarsa yana jin ko iya haka ya soma taka matakin nasara kan Bilkisu, kuma yana fatan nan gaba nasarar tashi ta fi haka. Baƙiƙƙirin tsakar gidan nasu yake, babu hasken fitila ko kaɗan, banda wadda ke fitowa ta tsakankanin labulen ɗakin Umma Ƙatti kamar yadda sukan kira ta.
Dukkan matar da ya aura takan fantama a lokutan da take cikin amarci, takan yi yadda take so, ta kuma yi yadda ta ga dama.
Banda tallafi da rahamar Ubangiji na hasken farin wata, babu abin da zai hana mutum mai ƙarancin gani ya
Sai dai kuma da zarar wannan dama ta suɓuce daga hannunta, shi kenan ita ma za ta shiga sahun 'yan ci da kai da neman na wanki da wanka, wanda hakan kan sanya wasu kasa jurewa, wasunsu sukan kai har su haihu, yayin da masu zuciya a kusa, masu ƙarancin haƙuri kan tafi da ciki su haifa a gida, bayan wani lokaci su dawo masa da yaro ko yarinyar da aka samu.
zuba tuntuɓe a tsakar gidan nasu da ke warwatse da kwanuka da sauran tarkace nan da can, wanda ba su wuce na sana'ar abincin daren Umma Ƙatti ba. Kusan haka al'adarta yake, duk sanda ta gama sana'arta ta dare, tashi ta wuce ɗaki abinta, ta shiga sabgoginta na ƙirgan kuɗi da kuma wassafa abin da za ta siya gobe. Bayan ta take cikinta da na yaranta da na mai rabo cikin yaran mijin nata, ta cusa kuɗinta ƙasan fulo, ta maida kanta ta kwanta, ta hau jan minshari.
Cikin dukka matan da ya aura, mutum biyu ne tak suka iya jure zama da shi. Mace ta farko ita ce Kaltume, wanda ita ce matarsa ta uku da ya aura.
Aikin kusan Bilkisu ne, wanda duk safiyar duniya bayan ta idar da sallar asuba ba ta maida kanta ta kwanta sai ta kintsa gida, kanan ta yi wa ƙannenta wanka ita ma ta yi, ta shirya cikin tsummokaran yunifom ɗinta ta wuce makaranta.
Tana da yara a gidan ba laifi, hakan an taka ma sa'a ka'in da na'in, tana ɗaukan nauyin kanta da na yaranta. Hakanan cikin yaran takan yi wa wanda ta ga dama.
Ajiyar zuciya ta saki, ta dinga ratsa kwanukan tana wucewa zuwa ɗakinsu da take hango haske kaɗan-kaɗan, wanda hasken take da yaƙinin
Hatta shi kansa Malam Bilyamin wani lokacin yakan ci cikin arzikinta. Hakan ya sanya babu ganin girma ko girmamawa ko ganin mutunci a tsakaninsa da Katume.
na aci-balbal ɗin da ta haɗa musu da kanta, amma ta yi mamakin ina suka samu kuɗin kalanzir ɗin suka zuba.
Idan ta haɗa su, babu wanda ba zai ji kansu ba. Ba ta shakka ko shayin zazzaginsa ko lafta mishi baƙaƙen maganganu.
Idanunta na kan ɗakin, cike da tausayin yaran har ta isa bakin ƙofar ɗakin.
Hakanan yake zaune da ita, shi ma saboda wataran yakan jingina da ita ne.
Da sallama ta ɗaga labulen ta shiga. Dukkaninsu suna zaune kusan su 10 gaban tabarma ƙwaya ɗaya da suka yi Duk wani Harƙallarsa da auri sakinsa a gaban idanunta yake yi.
Sa'an nan ta zama tamkar wata kujera a gidan. Wajen kwana a kai. Tun daga jikunkunansu ba sai an kai ga fuskokinsu ba, ya isa ka gane tsantsar rashin gata da kulawa da ke tattare da su, gami da buƙatuwar tallafi cikin rayuwarsu.
Hakan za a yi zaman a gama, ya sallami mace ya sake ta, ya jajibo wata kuma. Mace ta biyu da ta juri zama a gidan ita ce Maimunatu.
A hankali take nazartar su, fuskokinsu babu walwala sam.
Maimunatu, macen da bai taɓa auren matar da ya ji son ta cikin jiki da zuciyarsa ba irinta.
Idanunta ya sauka kan wacce ke kwance kan tabarmar. Hauwa'u ce. Da sauri ta cire takalminta ta ƙara hanzari zuwa cikin ɗakin.
Macen da ya so har zuwa ran da ta bar duniya.
A ɗan ruɗe tana faɗin, "Subhanallah, Hauwa'u jikin ne?
Macen da har yau yake mararinta duk da ƙasa ta rufe idanuwanta.
Tun da kika tafi, Yaya, yau bata fito ba.
Macen da ba ta taɓa ɗaga kai ta kalle shi duk da mugun halayyarsa.
Zazzaɓi take ta yi," cewar ɗaya daga cikin yaran, wadda ta ɗan ɗare su duka a shekaru.
Yakan ce Maimuna ta yi, saboda ta so shi, ta ƙaunace shi, ta kuma zauna da shi duk da bambancin ahalin, daraja, nasaba, kyau, arziki da dukiya da ke tsakaninsu.
Sai ta waiwayo tana duban ta. "Baba ya ga yadda take?" Ta tambaye su. Sai kusan dukansu suka kaɗa kai. "Kun ci abincin dare?"
Ta zarce mai yawa a tsakaninsa da Maimunatu, amma duka ba ta duba wannan ba.
Ta sake tambayar su. "A'a," suka ba ta amsa kusan a tare. Don babu wanda cikinsu cikinsa baya kiran Ciroma.
A zamanin ta nuna shi ta kuma zaɓe shi cikin dubban samari masu kyau, dukiya da aji da take da su a zamanin.
Ciwon 'yar uwar tasu ya sanya suka daina damuwa da yunwa sosai. Don dama kwana da yunwa ba wani sabon abu ba ne a wajensu.
Mahaifinta ɗan kasuwa ne da ya yi suna, haka nan ya shahara wajen arziki, kamilin mutum mai nagartar halayya.
Zallar mamaki ya sake cika ta. Wace iriyar rayuwa suke haka wadda ba ta da wani maraba da rayuwar marayu?
Nagartarsa ta sanya bai duba matakin arzikin Bilyaminu ba.
Marayun ma marasa galihu, waɗanda ba su san uwa ba, ba su san uba ba, ba su san wani dangin nasu ba.
A wancan lokacin ya ɗauki Maimunatu ya ba shi, duk da cewa su biyu tak Allah ya azurta shi da su a duniya.
Hauwa'u na ɗaya daga cikin yaran da take matuƙar tausayi cikin ƙannen nata.
Duk da tarin wahala da fama da take a cikin gidan, ba ta taɓa fasa halin da take ciki ba.
Kasancewar takamaimai a yanzu babu wani tartiɓin waje da za a ce ga inda dangin mamanta suke.
Tun mahaifanta suna da rai har Allah ya ɗauki abinsa, hakan ta ci gaba da zama da shi.
Sakamakon Fulani ne na tashi baban nasu ya aura. Sadda zaman ya gagara, suka zo suka ba shi ɗiyarsu, suka ba masa tashi gami da karɓa mata takardar sakinta.
Sam babu jituwa tsakanin Bilyaminu da ƙanwar Maimunatu mai suna Zuhuriyya, saboda yadda take ganin yana gasa 'yar uwarta.
"Ina Hannatu?" Ta tambaye su bayan ta lura da cewa ba ta ɗakin.
Ita kuma ba ta ɗaga kai bare ta nuna mishi ɓacin ranta.
Ta fita roƙo mata magani a kemis. Sakin Hauwa'u ta yi ta miƙe da sauri.
Tsabar sanyin halin Maimunatu ya kai hakan.
Sam ba ta ƙaunar idan dare ya soma yi ta ga ɗaya daga cikinsu a waje.
Tun Zuhuriyya na budurwa idan ta zo gidan ba ta kwana.
Hannatu kusan ita ce babba a cikin yaran, saboda ta tasamma shekara 14.
Iyakarta awa biyu uku ta yi tafiyarta, don ta ce ba za ta iya ganin baƙin ciki da takaici ba.
Shekara 2 Bilkisu ta bata.
Kusan har ta fi Maimunatu jin zafin abin, don ko gaisuwa ba ta haɗa ta da Bilyaminu.
"Ina zuwa," ta faɗa da hanzari tana ficewa. Duk da ga yunwa da gajiya, damuwa dama abin da ke damunta, damuwar yaran, sai ta murƙushe su.
Hakan ya sa yake cike da haushinta. Yakan ce, "Duk abinki dai ba ki isa ki raba ƙaunata da Maimunatu ba.
Tunani na farko, inda za ta sama musu abin da za su ci.
Da na isa ɗin, ai da tuni na raba.
Na biyu, maganin da Hauwa'u za ta sha, komai ƙanƙantarsa.
Wallahi da ba ka kai war haka tare da ita ba."
Tana tsaka da wannan tunanin suka yi karo da Hannatu, wadda ita ma ke tafe cikin damuwa.
Haihuwarta ta fari ta samu Bilkisu, yarinyar da ta fita daban a cikin ahalin gidan da 'yan uwanta gaba ɗaya.
Kasancewar Hauwa'u ce aminiyarta cikin yaran duka gidan, duk da ta bata shekara 2 ita ma, amma tasu ta fi zuwa kusa.
Hakan kuma ba ya rasa nasaba da dangin mahaifiyarta da ta ɗauko waɗanda suke jinin Fulani.
Sosai Bilkisu ta haɗa rai tana duban ta.
Kakarta mahaifiyar Maimunatu kuma Shuwa ce.
"Daga ina kike?"
Yadda komai na halittar Bilkisu yake daban tun tana ƙanƙanuwarta, sai ya zamana komai nata ma daban yake.
Maimakon ta amsa, sai hawaye ya biyo kuncinta. Cikin muryar kuka ta ce, "Na je samo wa Hauwa magani a kemis ɗin Bala, amma ya hana."
Tsafta, kwalliya da ado kullum cikinsu take.
Kukan yarinyar ya kashe mata jiki da zuciya sosai.
Maimunatu tana da tsafta, ga son gayu da ado.
Maimakon faɗa da ta so yi mata, sai ta kasa, ta kama hannun Hannatun.
Uwa uba a lokacin da takan samu kuɗi cikin gadonta da mahaifinta ya bari, na gidajen da ake mata haya da sauransu.
"Amma ba na hana ku fita ba daga sanda aka yi sallar magariba ba Hindatu?
Duk wanda ya kalli Bilkisu sai ya kuma dubanta.
Ban isa na gaya muku ku ji ba?" Kai ta shiga girgizawa sosai, har yanzu tana hawayen ta ce, "A'a wallahi Yaya, kin isa, jikinta ne har huci yake yi, tana ta rawar sanyi, shi ya sa na kasa zama.
Komai nata tsaf, gwanin burgewa. Uwa uba ga kyau da Allah ya yi mata. Sai hakan ya sake zame mata ado da ƙawa. Bilkisu na da shekara 6, Allah ya yi wa mahaifiyarta Maimunatu rasuwa.
Amma ki yi haƙuri." Shiru ta sake yi tana haɗiye wani abu mai ɗaci da tauri.
Duk da cewa a sannan tana da ƙarancin shekaru, amma ta yi kuka sosai, har hakan ya bai wa mutane mamaki.
Yaran tamkar sun fahimci babban ƙalubalen rayuwa, gami da nakasa da rayuwarsu ke ciki, sai suke ƙaunar junansu sosai, tamkar uwa ɗaya uba ɗaya suke.
Kukan nata sai ya zama wani gwanin ban tausayi. Zuhuriyya kusan ta fi kowa jin mutuwar, ba kaɗan ba.
Tsawon wasu mintuna sannan ta iya buɗe bakinta.
Ta yi kuka, ta yi kuka har ta ji babu daɗi.
"Ki daina kuka, za ta samu lafiya, amma kada ki sake fita, ba na son fitar dare kwata-kwata."
Mutuwar 'yar uwarta ɗaya tilo da take gani ta ji daɗi, ta girgiza ta matuƙa.
"To Yaya, mu je ciki," ta faɗa.
A lokacin saura watanni aurenta, amma babu yadda ta iya, haka nan ta dangana.
Hannatun ta yi gaba tana biye da ita a baya har zuwa tsakar gida.
A sannan ta so ɗaukar rainon Bilkisu, amma Bilyaminu ya ƙeƙashe ƙasa ya ce sam ba zai ba ta ba.
Ɗakinsu ta shige, yayin da ita kuma ta durƙufi ɗakin Umma Kande, bakinta ɗauke da addu'a. Allah ya ɗora ta a kanta, ya sa ta samu abin da za ta bai wa yaran su ci su kwanta.
Dama can shiri suke ne, bare kuma yanzu. Ba ta taɓa nadamar rashin jituwarsu ba irin wannan lokacin, sai ta ji dana sanin ba ta aikata dukkan abin da ta aikata ɗin ba, sabida rasa damar ɗaukar Bilkisu da ta yi.
A hankali ta yaye labulen ɗakinta ɗauke da sallama. Tana kwance kamar yawanci daga ita sai ɗaurin ƙirji da ɗankwali mai santsi wanda bai ɗauru sosai ba.
Ta wani ɓangaren kuma sai ta sake ƙullatarsa da jin takaicinsa, saboda duk sanda ta tuna rayuwar da 'yar uwarta ta yi, duk da wadatarsu Wanda shi ne sila sai ta sake jin ƙinsa a zuciyarta.
Duka rumfar tata cike da tarkace. Yaranta duka sun yi bacci, sai Lariya da ke zaune saman kan uwar tana cin abinci. "Yaya, kin dawo?" Ta faɗa, kasancewar akwai fahimtar juna a tsakaninsu, duk da yadda uwar kan ƙyale su idan ta ga suna nuna wa juna ƙauna.
Ta fannin dangi ma bata samu goyon baya ba, kasancewar ba.
Na dawo Lariya.
Ita ma riƙonta ake, Haka nan bikinta gab yake, tilas ta tattara ta haƙura.
Amma ta yi bacci? Eh, amma bata daɗe ba. Kan Bilkisu ta ce komai, Lariya ta soma bubbuga saman kan Umma Kattun, tana cewa Umma, ki tashi ga Yaya Bilki ta dawo.
Duk da yadda ta so ɗaukar Bilkisu kamar mutuwarta, sai dai kullum tana hanya tana kelan ganin Bilkisu. Duk da tarin wulaƙancin da take gani daga wajen Bilyaminu, amma ta shanye, ita Bilkisun kawai take kalla.
Kafin ta kai ga hana ta, har Umma Kattun ta tashi. A fusace ta zauna, dungurarta ta yi, tana gyara zaman ɗankwalinta da ke shirin zamewa, tana duban Lariya.
A sannan yarinyar bata gamu da wata matsala mai yawa ba ko matsi ba, saboda Zuhuriyya kusan kwana a gidan ne kawai bata yi.
Me za a siya da sai kin tashe ni? Sai da ta kai lomar shinkafar bakinta sannan ta ce, Ba abin da za a siya, Yaya Bilki ce ta zo neman ki.
Idan ta yi nawar duniya, ta tsallake kwana ɗaya bata je ba. Duk sanda ta je za ta yi mata wanka ta gyara ta, ta siya mata duk abin da ranta yake Ta wuni da ita, ta sanya ta ta ci abinci sosai.
Maficin da take fifita da shi, wanda garin bacci ya zame ya faɗi, ta jawo ta kai mata bugu. Shi ne don tsohonki za ki tashe ni haka?
A haka aurenta ya tashi.
Sai ka ce wata ɗiyar gwamna?
To yanayin aure ba zai yiwu ta dinga sarƙaƙiya ba kullum tana kan hanya.
Duk randa kika sake min irin haka, sai na sassaɓa miki. Ita dai Lariya ci gaba ta yi da cin abincinta, sai da ta gyara zamanta sosai, fuska a ɗinke ta maida kanta ga Bilkisun, wadda ke rakuɓe kamar wata ruwa ya ciyo.
Sai ya zamana duk sati take zuwa ganin Bilkisun. A sannan ta fuskanci akwai 'yan matsaloli na rashin kula daga matar uba, da shi uban ma gaba ɗaya. Sai ta sake ninka kulawarta a kanta.
Bashi na kika zo biya na da kika saka aka tashe ni cikin tsohon daren nan?
Ganin hakan ya sanya mijin Zuhuriyya sake shiga maganar karɓo Bilkisu.
Gabanta ne ya yanke ya faɗi. Babu alamun za ta samu abin da ta zo nema kenan da alama.
Nan ma Bilyaminu ya ce Allah ya kashe shi, shi ba zai ba da ɗiyarsa ba.
Kai ta kaɗa a sanyaye.
A sannan har duƙawa Zuhuriyya ta yi tana roƙonsa kan hakan, amma ya ce sam.
A'a, amma insha Allahu zuwa jibi za a biya ni, zan kawo miki.
Haka tana ji tana gani ta haƙura.
Shiru ta yi, ranta a ɓace na wasu sakanni sannan ta ce, To meye?
Sai dai ta ci gaba da kulawa da Bilkisun har zuwa wasu tsawon shekaru, wanda a sannan Bilkisun ta kai shekara 15.
Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, Zuwa na yi. Don Allah idan za a samu sauran abinci wajenki. Yaran can duka ba wanda ya ci abinci, ga Hauwa na kwance ba lafiya.
A lokacin ne yanayin aiki ya ɗauki Anty Zuhuriyya da mijinta zuwa ƙasar Brazil, wanda za su kashe shekara 6 a can.
Sake ɗinke ranta ta yi. Ai kin san rabon tsohonki da cefane a gidan nan ko?
Ba ƙaramin tashin hankalinta da na Bilkisun ya yi ba, gaba ɗayansu.
Ko kawo ƙwaryar hatsi yau sati guda cir.
Sai dai maigidanta ya kwantar mata da hankali, ya kuma taya ta shiryawa Bilkisu duk abin da ta san za ta iya buƙata na tsawon lokaci.
Kuma duk randa ya kawo ɗin, idan na dafa ba wanda nake hanawa ai. Ta san magana ta yaɗa mata, amma sai ta shanye. Nufina abincin siyarwa, sai mu saka a lissafi.
To, ta haɗu da uba mai son abin duniya.
Babu, ta faɗa da hanzari, tana katsar numfashinta, gami da juyawa da niyyar komawa ta kwanta.
Kusan duk abin da aka aje mata, shi da matarsa ake ci. Hakan ya sanya kayan ba su yi wani tsawon rai ba, suka taru suka ƙare.
Akwai wanda kika rufe da abin tatar taliya fa, Raliya ta faɗa.
Abin da ya rage mata kawai school fees ɗinta ne, wanda shi ma don Anty Zuhuriyyan ta je ta biya na shekarun da suka rage mata.
Sai ta ɗaga kai ta watsa mata harara sannan ta ce, Tunda ke ce uwata, ai sai ki ɗauko ki bata ko?
Haka nan Islamiyya an mata total ta biya na shekarun.
Za ki ci ƙaniyarki ke ma idan kika ƙure ni.
A sannan
Zan bar ki da iya abincin
Bilkisu ta sake tantance tsakanin aya da tsakuwa, ta sake gane ɗacin maraici da rashin uwa.
iya abincin da tsohon naku ke kawowa ki ga idan za ki rayu.
Ta gane ranar Anty Zuhuriyya saboda cikin ƙanƙanin lokaci ta soma tagayyara, hatta da suturunta zuwa wasu abubuwa nata masu daraja.
Daga haka ta maida kanta ta yi kwanciyarta tana ƙananan mitoci. Yara sai shegen ci, na rana ma da na dubi Allah na ba su, ashe ba su gani ba, zuba idanu na dare suke yi.
Ta soma adabo da su, saboda ba ita kaɗai ke amfana ba.
Kowa ya lashi walƙiya ya kora da ruwa, ai ya kwanta.
Dalili kuwa shi ne, yarinya ce da tunda ta buɗi idanu, ta fahimci rayuwar gidan nasu.
A sanyaye ta juya ta fita daga ɗakin, tana tunanin meye dabara ta gaba. A haka har ta kai soron gidan bata ma sani ba.
Allah ya zuba mata ƙauna da tausayin ƙannenta.
Tana yunƙurin fita wani tunani ya zo mata, sai ta koma wajen tukwanen shinkafar Umma Katti da ke jiƙe.
Kusan dukkaninsu suna ƙarƙashin kulawarta ne. Idan ka gansu sai ka rantse da Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Za ta iya hana kanta ta ba su, za ta iya hana idanunta bacci su su yi, za ta iya yadda ta wahala su su huta.
Tsiyayar da ruwan da ke ciki ta yi a hankali har zuwa sanda ya ƙare, ya zammana saura ƙanzon shinkafar da ke can ƙasan cikin kwanukan da ke wajen ta ɗauki guda ɗaya ta wanke shi tas, sannan ta saka hannu ta dinga tsama ƙanzon tana zubawa a farantin.
Sai dai a wannan lokacin dukkan wani ƙoƙarinta ya gaza, saboda ba ta da matallafi. Sa'annan ba ta da wani sana'a ko aiki da take yi.
Haka ta dinga yi har ta tsama ƙanzon tas, ta sake wanke shi, ta tsane shi da kyau, ta tsaya tana duban shi sanda yake ɗigar sauran ruwan da bai gama tsiyayewa ba, tana wassafa yawan shi, duk da ba shi da yawa, duk da ba zai ishe su su ƙoshi ba, amma ta san aƙalla za su rage wata kafar, ba za su kwanta da yunwa mai hana bacci ba.
Kafin wani lokaci tsanani ya yi tsanani, wanda ya sa ta soma tunanin wace sana'a za ta kama. Duk da ba ta da komai, ba ta da kowa. Sai ta soma wankau. Lokacin da Malam Bilyaminu ya fahimci haka, nan ya dinga surfa ruwan bala'i. Ba za a maida masa gidansa gidan tsummokara ba. Duk da gidan ba wani kyau ne da shi na a zo a gani ba, hasali ma yana buƙatar gyare-gyare saboda tsufa da ya soma yi.
To amma inda gizon ke saƙar, inda za ta sama masu mahaɗi, ta san cewa ba za a rasa mai da yaji wajen Umma Kattun ba, amma ta yi imanin ko da ta roƙa ma a yadda yau take kan tsininta ba za ta bayar ba, tunda abin yau ba iya su kaɗai ya shafa ba, har da mai ɗungurungum ɗin ma gaba ɗaya, wato babansu.
Tana ji tana gani ta watsar. Daga bisani ta samu aiki a maƙotan unguwarsu, gidan wata mata da ake kira da Umma Laba. Takan fita wajen aikinta tun safe har dare, wani lokacin ma takan kai 10 ko ta kwana a can. Idan ta tashi a aikin sai ta biya gida wajenta ta amsa.
Ta ɗauki tsawon mintuna kanan ta taka da kwanon a hankali zuwa ɗakin.
Duka-duka albashin nata dubu biyu ne da ɗari biyar.
Tana shiga kowannensu ya zuba wa farantin idanu, da alama a zaƙe suke.
Hakan ya sa ba ya kai ma tarin ƙannen da ke gare ta ko'ina.
To masu sauraro, bari mu dakata a
To masu sauraro.